China ta kaɗa hantar Taiwan da sauran ƙasashen duniya bayan gwajin makami mai linzami a tekun Pacific. Dubban jama'a sun hallara domin jana'izar jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei. 'Yan sandan Tanzania. Gwamnatin Taiwan ta zargi China da yunƙurin tsorata duniya bayan gwajin wani makami mai linzami da Beijing ta harba zuwa tekun Pacific. Ma'aikatar harkokin wajen Taiwan ta bayyana cewa gwajin makamin yunƙuri ne na nuna ƙarfi da kuma ƙara tada hankalin ƙasashen yankin Pacific. Ta kuma yi kira ga ƙasashen duniya da su yi alawadai da duk wani mataki da zai iya kawo cikas ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. A nata ɓangaren, Beijing ta ce gwajin makamin wani ɓangare ne na atisayen soji na yau da kullum, kuma an gudanar da shi ne bisa dokokin ƙasa da ƙasa. Ta kuma jaddada cewa gwajin bai nufi wata ƙasa da sunan hari ko takalar faɗa ba. China ta kuma ja kunnen masu yunƙurin shishigi da hawainiyarsu ta kiyayi ramar Beijing. Ƙasashe irin su Australia da New Zealand da Japan sun nuna damuwa kan gwajin, suna cewa irin waɗannan matakai na iya ƙara dagula lamuran tsaron yankin da kuma haifar da sabon tashin hankali. Gwajin makami mai linzami da China ta yi na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun takun saƙa tsakaninta da Taiwan, lamarin da ke ƙara jawo hankalin ƙasashen duniya kan tsaron yankin Asiya da kuma tekun Pacific. Dubban masu jimamin mutuwa da bakaken kaya sun cika titunan birnin Tehran domin halartar jana'izar tsohon jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei, inda da dama daga cikinsu suka rinka yin kiraye-kirayen yin ramuwar gayya tare da yin kalaman adawa ga shugaban Amurka Donald Trump. An ɗora akwatin gawar Khamenei wanda aka lulluɓe da tutar Iran tare da na wasu 'yan uwansa da suka mutu a wani harin da ya kasance na farko cikin hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kaddamar akan wata babbar mota da aka ƙawata da kayan ado na addini. Hotunan da gidan talabijin na gwamnatin Iran ya nuna sun bayyana ɗimbin jama'a da suka mamaye manyan titunan Tehran a abin da ake kallo a matsayin wata alama ta haɗin kai da ƙarfin gwamnatin ƙasar yayin da take ci gaba da tattaunawa da Amurka kan cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. Masu jimamin sun yi ta ƙoƙarin taɓa akwatin gawar domin neman albarka yayin da jami'an tsaro ke jan hankalin jama'a da su guji turmutsutsi. Ana sa ran za a yi tattaki da gawar na tsawon sa'o'i 12 kafin daga bisani a kai ta birnin Mashhad inda za a binne. Ƙungiyar Hamas ta sanar da cewa za ta rushe hukumar da ke gudanar da harkokin mulki a zirin Gaza domin baiwa wata kwamitin ƙwararru ta Falasɗinawa damar karɓe ragamar tafiyar da yankin. Wannan mataki na daga cikin shirye-shiryen aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da kuma sake gina yankin. A cewar Hamas, rushewar gwamnati ba za ta fara aiki nan take ba. Ma'aikatan gwamnati da ƙwararrun jami'ai za su ci gaba da gudanar da ayyukan su na yau da kullum har sai sabon kwamitin ya karɓi iko a hukumance, matakin da har yanzu ba a bayyana lokacinsa ba. Masu sa ido kan harkokin siyasa na ganin wannan mataki na iya zama wata muhimmiyar dama ta haɗa kan Falasɗinawa da kuma sauƙaƙa aiwatar da shirin sake gina Gaza bayan yaƙin da ya lalata yankin. Sai dai suna gargaɗin cewa har yanzu akwai manyan ƙalubale, musamman batun makaman Hamas da kuma yadda za a gudanar da mulkin yankin bayan miƙa iko. Tun shekara ta 2007 Hamas ke iko da zirin Gaza bayan rikicinta da ƙungiyar Fatah, kuma an shafe shekaru ana ƙoƙarin samar da gwamnatin haɗin kan Falasɗinawa, amma haka bata cimma ruwa ba. Kuna shan labarin ne daga sashen Hausa na DW. Rahotanni daga Tanzania na cewa 'yan sanda sun kama mutane da dama gabanin wata zanga-zangar adawa da gwamnati da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar. Matakin na zuwa ne yayin da jami'an tsaro suka tsaurara matakai a Dar es Salaam, babban birnin ƙasar, da sauran manyan birane. Rahotanni sun ce masu zanga-zangar na neman a sauya wasu tsare-tsaren hukumar zaɓe tare da neman gwamnati ta saki jagoran jam'iyyar adawa Tundu Lissu, wanda ke fuskantar shari'a kan zargin cimma amanar ƙasa. Gwamnati ta ayyana zanga-zangar a matsayin haramtacciya, tana mai gargaɗin cewa ba za ta lamunci duk wani yunkurin karya doka ba. Firaministan ƙasar ya tabbatar da cewa an kama wasu mutane da ake zargi da shirya zanga-zangar, sai dai bai bayyana adadinsu ba. A lokaci guda an girke jami'an 'yan sanda da sojoji a muhimman wurare domin hana barkewar tashin hankali. Masu fafutukar kare hakkin bil'adama sun caccaki matakin da gwamnati ta ɗauka, suna zargin jami'an tsaro da wuce gona da iri a tauye 'yancin gudanar da zanga-zangar lumana. To iyakacin abin da ya sauka kenan, Raijana, gare ki.
An gaida Khadija Ahmad Rufa'i da ta karanto mana labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya sanar da aniyar kafa jam'iyyarsa ta siyasa. Gaba kaɗan muna tafe da shirye-shiryen wasanni da shirin mutum da duniyarsa da kuma wasiƙun masu sauraro. Kafin nan za mu je Najeriya, inda a Najeriya ake ta cece kuce inda yake ci gaba da ƙaruwa kan zargin kashe kusan naira tiriliyan 9 a wajen abin da kasafin kuɗin ƙasar ya tanada, yayin da masu sukar gwamnati ke neman cikakken bayani da gaskiya kan zarge-zargen kan yadda aka kashe kuɗin. Gwamnatin tarayya dai ta musanta zarge-zargen, tana mai cewa duk kuɗaɗen da aka kashe sun bi ƙa'idojin doka da tsarin gudanar da kuɗaɗen gwamnati. Wakilinmu Ubale Musa na da ƙarin bayani kan wannan.
A tsakanin Golo zuwa Mali ne dai ake kashe nace bisa wani rahoto na hukumar lamunin ta duniya IMF. Rahoton kuma da ke faɗin kaso 2% na ɗaukacin tattalin arzikin tarayyar Najeriya ya ɓatan dabo a gwamnatin da ke kan mulki cikin ƙasar a halin yanzu. Sama da triliyan 8 na naira ta ƙasar ne dai IMF ɗin ta ce mahukuntan tarayyar Najeriya sun kashe ba tare da ɗora su bisa kasafin kuɗin ƙasa da ke zaman ƙa'idar kisan kuɗi a tarayyar Najeriya ba. Abin kuma da ya ɗauki hankali cikin gidan adawa ta ƙasar, da madugu na adawa tarayyar Najeriya Atiku Abubakar yake faɗin a bincika. Atikun da ya zargi shugaba Tinubu da ƙoƙarin wasosa da dukiyar al'umma a ƙoƙarin cika burin komawa bisa gado na mulki na ƙasa. Abdulrashid Shehu da na zaman kakaki na Atiku Abubakar.
Akwai sahihan bayanai daga Babban Bankin Lamuni na Duniya IMF da ya tabbatar da cewa an kashe waɗannan kuɗaɗe tiriliyan 8.8 ba tare da tabbatar da cewa waɗannan kuɗaɗe suna cikin kasafin kuɗi ba. Ga hukumomin bogi wanda ake zargin shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin tarayya Femi Gbajabiamila da wannan wato ma'aikatu na bogi da ake amfani da su ake zara irin waɗannan kuɗaɗe. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske wanda 'yan Najeriya ba su taɓa gani ko kuma ba su taɓa jin irin yanayi na cin hanci da rashawa ba. Abin da ya dame su shine ya za a yi su koma gwamnati karo na biyu.
Wasu da dukiyar al'umma ko kuma ƙoƙarin siyasa cikin batu na tattalin arziki. Tun dai masu mulkin tarayyar Najeriya suka zargi 'yan adawa na ƙasar da ƙoƙarin jirkita ɗaukaci na rahoton IMF ɗin. Wata sanarwar ma'aikatan kuɗin ƙasar da ta ce kisan kuɗin na zaman tanaji na tsarin doka da kuma aka aiwatar a bainar jama'a. Abdullahi Tanko dai na baiwa shugaba Tinubu shawara a harkar al'umma.
Ya kamata a ce sun fito da daga ina aka ɗauke su, wata ministry ce ko kuma daga wani account ne. Shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu accountant ne, ya san harkar sha'anin kuɗi kuma ya san doka. Ba yadda za a yi a saka hannu a cikin asusun Najeriya a ce ana kwasa kuɗi. Kundin tsarin mulkin ƙasa ya faɗi yadda za a kasafta kuɗi.
A yayin da ake da nisa zuwa ga babban zaɓe na ƙasar da yi. Sannan a hankali salo da tsari na kuɗi na gwamnatin ta Tinubu na ƙara bayyana a bayyana jama'a cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma ko bayan zargin kwashe dukiyar, wata ƙididdiga dai ta ce shugaba Tinubu ya rance abin da ya kai dala Amurka miliyan 1,000 har 11 daga banki na duniya kaɗai a shekaru 3 cikin mulkin nasa. Adadin kuma da ya ninka na gwamnatin da ya gada. Dr. Hamisu Ya'u dai yana zama ƙwarai a tattalin arziki da kuma ke faɗin da akwai jerin tambayoyin amsawa a bakuna na ƙasa cikin batun kisan kuɗi na gwamnatin ta Tinubu.
Ita wannan gwamnati gaskiya kaga ta cire subsidy, ga shi an ɗan sami hauhawan farashi saboda 'yan kwanakin nan da aka sami yaƙi tsakanin Iran da America da Isra'ila. Sannan ga haraji da yawa da gwamnati ta shigar da shi, kuma ba su suka da take karɓowa. So ga akwai kuɗaɗe masu yawa kenan a ƙarƙashin gwamnati. Akwai wasu ma suna zargin cewa tunda wannan gwamnati ta zo bata aiwatar da kasafin kuɗi ba. Ba a ba ma 'yan kwangila kuɗinsu, ba a ba ma ministries, MDAs, to me aka yi da kuɗin?
Duk da ƙaro kuɗin shiga a ɓangarori da yawa, miliyoyi a cikin al'ummar tarayyar Najeriya suna da nisa cikin ruwa na talauci, a wani abu da ke nuna alamu na tattalin arzikin da ke cikin ruɗani. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Duk dai har yanzu muna Najeriya ne, inda a duk shekara ranar 6 ga watan Yuli ake bikin ranar bunƙasa karkara ta duniya domin wayar da kan al'umma game da muhimmancin raya yankunan karkara da kuma inganta miliyoyin mutane da ke zaune a cikinsu. Wakiliyarmu ta Jigawa Zainab Raboringim ta haɗa mana rahoto kan muhimmancin wannan rana da kuma irin ƙalubalen da ake fuskanta wajen bunƙasa abinci a karkara.
A Ajiyar abincin da ake yi a rumbu zai iya kai musu kimanin shekara guda, wato daga wannan damuna zuwa wata damuna. A halin yanzu manoman da dama sun koka akan yadda ba sa iya noman balantana su ajiye abinci a rumbu, wanda a da duk gidan da babu abinci a rumbu yana iya zama abun gori ko a sa shi a waƙa a dandali. Amma yanzu kamar ya zama ruwan dare, rashin ajiye abinci a rumbu yana nema ya zama ruwan dare a yankunan karkara. Magaji ɗan kawaye ne da ke ƙaramar hukumar Dutse ya ce bayan rashin gurin noma, kayan aikin noman ya yi tsada, hakan ta sa dole ba za a ajiye abinci a rumbu ba.
Ba maganar rumbu. Rumbu ya wuce, sai dai iyayenmu ne da kakanninmu suka yanzu. To ina kake da gonan ma, ina kake da lokacin noma, ina kake da takin noma? Kawai ci gaban gwamnatin Najeriya kawai cikin gari da muke karkara, maganar gaskiya ba maganin ci gaban nan. Ina ai yanzu manoman yaran sai dai su tafi Lagos, tunda ai ba noman. To da me zaka noma da kai da iyalinka? Yanzu mu nan kullum sai mun sayo gari, ban da gari ba mu da abinci, ba mu da masu noman. Yanzu na haka duk yaran mu da muke gani sun ma tafi Lagos, tunda nan din ba abin da za su yi.
Yankin Gandu yanki ne na shi ma karkara. Na tambayi Ayuba wanda ke yankin, ya ce ana ajiye abincin sai dai kuma ba kamar da ba, domin kuwa waɗanda suka saba ajiye abincin ya shekara 1 zuwa 2 har ma shekaru 10, yanzu haka ba sa iya ajiye abincin da za su ci a cikinsu, har ma sai sun haɗa da na siyowa. Amma wannan bai hana su su noma ba su kuma ajiye abincin, sai dai kuma ba kamar yadda aka saba ba.
Ya casa yi, to injin nan in ya bashi wahala a shekara ɗaya ma ƙwaro yake yi. Amma da an saba za a casa yi, mata su casa a sa a leda, to wannan ya kaiwa shekara 2. A da za ki ga akwai gun noman da yawa za a yi shi, yanzu kuma jama'a ta yi yawa, gun noman ba su fi ake samun sa, ɗan kaɗan ake yi, kuma jama'a ta yi yawa yanzu a duniya. Abincin baya ijiwa kanda daga an same shi nan da nan ya kare, wani ma ya ka hada da kasuwa ka siyo ka ci da gidanka.
Alhaji Mutaka na Madiringin shine kwamishinan ayyukan gona na jihar Jigawa da ke arewacin tarayyar Najeriya. Tunda mutanen karkara sun gagara ajiye abinci a rumbu, wani irin matakai gwamnati ta ɗauka domin ganin cewa an yi shirin ko ta kwana?
Mu da manomanmu ma suka yi noma, muka ba su taki da kayan noma da suka noma, da muka zo lokacin da farashi yake a ƙasa, ana sai da dawa kamar 20,000 ko ƙasa da haka, mu sai muka ce to duk wanda ma muke bi bashi muna bin kawo mana buhu mun saya a 40,000. Yanzu irin wannan kayan abincin duk suna nan wanda muka karɓa daga wajen mutane muka saya suna nan, kuma mun za shirya a halin da ake ciki yanzu za mu ɗauki wannan kayan mu ba wa NEMA domin ta ajiye lokacin da za a yi buƙata da shi kuma a tallafa mutane.
Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Sha'ibu Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
Rahoton nan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. To yanzu kuma idan muka nufi jamhuriyar Nijar, ministan shari'ar ƙasar ne Aliyu Dauda yake bayyana damuwa game da yadda ma'aikatar shari'a ke kula da masu laifuka a gidajen yari da ma yadda suke wasa da aikin a wasu kotunan ƙasar. Daga birnin Damagaram, wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da ƙarin bayani a kai.
A harabar babbar kotun ɗaukaka ƙara ne ta birnin Damagaram a daf da ƙarshen makon da ya gabata, a ganawar da ministan shari'ar ya yi da duk ma'aikatan kotuna tun daga matakin farko kan zuwa na ƙololuwa, ya bayyana wannan damuwa cikin Faransanci inda yake mai cewa.
Le retard dans la rédaction des décisions.
Ya ce zuwa a makare ba tare da an ba da hujjoji gamsassu ba, ƙin zuwa taro ko ma aiki ba tare da cikakkun hujjoji ba, nan ma kuskure ne. Haka ma bulaguro ba tare da uzinin na gaba ma. Dokar kundin tsarin shari'a ce a ƙudurinta na 68 ta kawo wannan magana. Kenan wannan doka ta hana muku duk wannan abubuwa da na zana, in dai har ba ku da takardar shaidar izinin yin hakan. Ba da darasi a makarantun da kuke yi cikin makarantu na kimiyya da fasaha ko jami'o'i idan ba tare da uzini ba taka doka ne. Mun zo mu tuna muku ne kuma ku yi aiki da abubuwan da muka faɗi a matsayinku na ma'aikatan gwamnati.
Étant fonctionnaire de l'État.
Ko bayan batun biyayya da dokokin da suka kimtsa aikin shari'a, ministan ya taɓo batun halin da mutanen da ke tsare a kurkuku kamar haka.
Des problèmes.
Ya ce idan akwai matsaloli Ku ba mu rahoto wata ɗaya, doka ta ce sai kun je kun ziyarci 'yan gidan yari. Doka ta ce ai hakan, ya ce in kuma ku yi hakan ba.
Hausa suka ce wanda ɗar mai kura shi zai banye ta. Kun ɗar mai kura ya gidan kwaso wata duka, ku tai ku gane su, ku ga lahiyar su, ku ga in akwai abin da ya sauya cikin rayuwarsu, tunda 'yan adam na masu kuskure, tana yiwuwa zaman su na kurkutu ya sa sun sauya. Ku kuma sai ku sauya hali zuwa gare su, ba ku kai su gidan kwasa ba, ku tai ku zaman ku, babu ruwanku da su.
Gidan wakafin na Damagaram muna da manyan unguwanni guda uku da suka hada da na mata da maza da kuma ƙananan yara. Yana kuma ɗaukan mutane 500 a yanzu, a cewar shugaban gidan yarin Kaftan Umar. Adadin ya wuce haka tunda suna samun fursunoni daga wurare guda uku.
La juridiction de Zinder, la juridiction de Mirriah et de Damagaram Takaya.
Ya ce mashara'antar Damagaram, mashara'antar Murya da kuma mashara'antar Damagaram ta Kaya. Muna da 'yan kaso 792. Ya ce daga cikinsu akwai guda 40  'yan ƙasashen waje. Ya ce kuma mun yi aikace-aikace da dama wanda su kawo ci gaban wannan gida da 'yan gidan kurkuku. Duk da wannan ƙoƙari, wannan gidan kaso yana da 'yan matsaloli kamar rishin wurin da zamu keɓe mutanen da basu da lahiya wadda take saurin yaɗuwa. Ban mu da famfo dan burtsatse da kuma wutacen da za su ba da haske a gidan. Kuma muna buƙatar motoci, sannan kuma muna buƙatar na'urar da zamu yi binciken 'yan gidan yari ta hanyar empreinte. Muna godiya da wannan ziyara da kaka minista.
Aux établissements pénitentiaires.
To ko me ƙungiyoyin kare hakkin mata da yara ƙanana irin su SOS Civisme da Hajiya Umma Abbani ke jagoranta za su ce game da kiran ministan shari'ar wajen ƙara sa ƙaimi a ziyartar masu laifuffuka akai-akai?
Gaskiya ne, ya kamata a riƙa ziyartar su lokaci zuwa lokaci a gani. Ni kuma naga abin da yake kawo ƙarancin yin wannan kin ma, kamar akwai ƙarancin ma'aikata. Kenan ya kamata a ce an ƙaro muna ma'aikata.
A dai halin da ake ciki, ƙara matsa ƙaimin zai taimaka a fannoni daban-daban, kama daga rage cunkoso a gidan yari kan zuwa canza halayyar masu laifukan. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma za mu nufi ƙasar Senegal. Shugaba Basiru Diomaye Faye ya sanar da aniyar kafa jam'iyyarsa ta siyasa bayan da ya gana da magadan gari sama da 300 daga cikin jam'iyyu daban-daban a fadarsa da ke birnin Dakar. Wannan mataki dai ya tabbatar da raba gari da tsohon abokin tafiyarsa Usman Sonko na jam'iyyar Pastef. Kuma ya zo ne a daidai lokacin da 'yan majalisar dokoki suka kada ƙuri'ar amincewa da gyaran kundin tsarin mulki, kamar yadda za ku ji cikin rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya nemi haɗin kan magadan gari sama da 300 daga dukkanin yankuna 14 da ake da shi a ƙasar Senegal wajen neman kafa jam'iyyar siyasarsa bayan takun saƙa na tsawon watanni da aka shafe da tsohon abokin barmansa Usman Sonko na jam'iyyar Pastef da ke da rinjaye a majalisar dokoki yanzu haka. Saboda haka ne Diomaye Faye ya umarci tsohuwar firaminista kuma na hannun damansa Aminata Toure da ta kafa kwamitin da zai shata tubalin samar da jam'iyyarsa ta siyasa cikin hanzari. Wannan yana nufin cewa za a keɓe makonni masu zuwa wajen tsara ƙa'idoji da manufofi da kuma sunan sabuwar jam'iyyar, wacce za ta maye gurbin ƙungiyar da ke fafutukar samar da wa'adi na biyu na mulki ga shugaba Diomaye Faye. Aminata Toure ta ce akwai buƙatar hanzartawa wajen samar da jam'iyya da za ta shiga zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa, don shugaban ƙasar Senegal ya samu kansiloli da magadan gari da za su taimaka masa aiwatar da manufofinsa. Shi kuwa Musa Sarr da ke zama ministan shari'a na Senegal ya jaddada wa 'yan majalisar dokokin Senegal cewa raba shugaban ƙasa da siyasa tamkar raba hanta ne da jini.
Donc même s'il n'est pas président du parti, il peut
Ya ce ko da ba shine shugaban jam'iyyar ba, amma zai amfani da wannan dama da yake da ita wajen yin tasiri. Shi yasa shugaban ƙasa ke kira da yi sara ana duban bakin gatari. Ma'ana a bar masa damar yanke shawara ko zai jagoranci jam'iyya ko gamayyar haɗin gwiwa ko a'a.
Oui ou non, il va diriger un parti ou une coalition.
Ko baya ga zaɓen ƙananan hukumomi na shugaban ƙasa ma dai na tafi a shekara ta 2029, lamarin da ke nuna cewa akwai jan aiki a gaban shugaba Diomaye Faye wajen samun karɓuwa a tsakanin 'yan ƙasa. Kasancewa ya raba gari da tsohuwar jam'iyyarsa ta Pastef da ke da rinjaye a halin yanzu. Sannan ta tabbata ya barranta kansa da kakakin majalisar dokoki Usman Sonko, wanda taurarinsa ke haskawa a fagen siyasar Senegal. Amma Ayub Dafe, jigo a jam'iyyar Pastef kuma shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin Senegal, ya yi mamakin yunkurin shugaban ƙasa na kafa jam'iyyar siyasa, wanda ya hannun riga da alkawuran da ya tun da farko na rashin nuna fifikon siyasa.
Wani batu da ke yamutsa hazon siyasar Senegal shine gyaran kundin tsarin mulki da 'yan majalisar Pastef suka zartas a ranar 29 ga watan Yuni, wanda ya barranta shugaban ƙasa da jagorantar wata jam'iyyar siyasa. Gyaran da shugaban ƙasa ya sanar da niyyar shirya ƙuri'ar raba gardama domin amincewa da shi koko a'a. Shi kuwa Usman Sonko, kakakin majalisar dokoki ta Senegal, ya jaddada cewa shugaba Diomaye Faye na neman yin kafar angulu ne ga matakin gyaran kundin.